Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna cigaba da karanta muku littafin mai suna Sanadiyya. Kashi na tara. Bismillahir Rahman kashi na tara. Bismillahir Rahmanir Rahim. A mota ya iske Hisham zaune, shi ma motar ya shiga. Ya yi ma motar ki suka bar harabar kamfanin. Abin mamaki, har suka isa garin Katsina amma bata farka ba daga baccin da take. Hajiya har ta fara tsorata da irin baccin nata kusan awa 6. Ko da suka iso garin, Hajiya ta yi mishi umarnin da ya wuce da su sakatariya asibitin mahaukata. Cikin bin umarninta ya murza sitiyarin motar zuwa inda ta umarce shi. A cikin ƙatuwar asibitin yayi fakin daidai da ita ma ta buɗe idanuwanta tana bin motar da kallo. Saurin fita Hajiya ta yi don bata buƙatar ta riƙe ta. A hankali ta dinga yunƙurin tashi, ga kanta yayi sanyi, wuyanta sai ciwo yake mata, amma saboda baccin da ta yi ba tare da ta juya ba. Ganin 'yar ƙaramar ƙofar da aka bari saboda ba a idda zuge gilas ɗin ba, ta dinga leƙe ita a dolen ta tana son za ta fita. Hajiya kai tsaye babban ofis ɗin asibitin ta shiga, a nan ma'aikata da yawa suka shiga gaishe ta. Kasancewar ta masananniya ga mutane wajen taimakawa talakawa da masu ƙaramin ƙarfi. Har ta ƙarasa ofis ɗin ba tare da ta ɓata lokaci ba, ta haɗu da babban dakta ɗin. Bayan sun gaisa ne ta shiga yi mishi bayanin abin da ya kawo ta cike da gamsuwa. Dakta ya ce, "Insha Allah Hajiya babu damuwa, za ta sami lafiya bi iznillahi ta'ala." Murmushin jin daɗi Momi ta nan take ta amshi account number ta cika mishi kuɗi domin a yi duk abin da ya dace da su. Waya yi wasu jami'an lafiya, yi musu umarnin da aje a taho da mahaukaciya. Tunda ta ga babu hanyar bi, tuni ta fara kuka tana bubbuga ƙofa kamar ranta zai fita. Fuskar nan ta yi jaga-jaga da hawaye tare da miyau. Wasu doctors ne suka taho wajen motar, suna ganin Iliya gefe ɗaya da alama shine direban motar. Nan suka faɗa mishi ya buɗe mota za su tafi da ita. Yana buɗe musu ƙofar suka fito da ita gwanin ban tausayi, sai sheshsheƙar kuka take. Suna taɓa ta ta zabura ta shammaci ɗaya daga cikinsu ta gartsa mishi cizo a hannu. Sakin ta yi da sauri don ba ƙaramin zafi ya ji ba, shi kuma ɗayan ya riƙe ta da kyau, sai zulle-zulle take tana so ta gudu, amma suka ƙi ba ta damar haka. Dakta ɗin bai iya fitowa shi da dakta ne da ya fito shi da Hajiya, ya nemi musu umarni da su kai ta wani ɗaki. Tana ganin Hajiya ta dinga zabura ihu tana ƙwacewa, amma haka suka wuce da ita. Dakta ne ya kalli Hajiya ya ce, "Hajiya, da alama fa ta gane ki, wallahi gaskiya da alama haukan nata ragagge ne." Murmushi Hajiya ta yi ta ce, "Gaskiya ne, ni ma har mamaki nake." Nan dai suka ɗan tattauna yadda za a yi, daga bisani suka yi sallama ta shiga mota ta fice daga asibitin. GRA suka nufa. Tun daga farkon shiga unguwar zaka san cewa unguwar masu hannu da shuni ce, domin wasu irin jibga-jibgan gate ne zaka dinga gani da saukowa da koraye gwanin ban sha'awa. A gaban wani tangamemen gate suka tsaya wanda duk faɗin unguwar babu kamar shi wajen kyau da tsada. Gate ɗin mai ruwan madara ne mai ratsin ruwan zaiba mai ƙyalli. Ganin gidan irin dogon ginin nan ne, ga wasu fulawoyi da suka ƙara ƙawatuwa a ƙofar gidan da suka leƙo ta katanga. Tsanwaye da jajaye da ɗoraye da ɗoraye. Nan direba ya yi hon, mai gadi ya buɗe gate ɗin. A hankali ya sulala da motar cikin gidan. Subhanallahi, tsayawa faɗar kyau irin wannan hamshaƙin gida ɓata baki ne. Domin kuwa haɗuwa ya haɗu iya haɗuwa. A wajen ajiye motoci ya yi fakin ɗin motar, da sauri ya fito ya buɗe mata ƙofar ta fito. Jakarta ya ɗauka, nan mai gadi ya ƙaraso cikin girmamawa ya shiga gaishe ta tare da yi mata barka da dawowa. Bayan sun gaisa ta ce, "Ka ga Iliya, bani jakar nan na shiga ciki. Kai ma ka je ka huta ko?" Dan ƙasa da kai yayi shi ma cikin girmamawa ya ce, "A'a Hajiya, bari kawai na idda ladana." Dan murmushi tayi ta ce, "Na gode Iliya, amma bani kawai ka shiga daga ciki." Miƙa mata yayi tare da yi mata Allah huta gajiya. Kai tsaye cikin gidan ta shiga da sallama. Wata matashiyar mata ce da a shekaru ba za ta haura 30 ba zuwa 33, ɗauke da duƙe take a gaban ƙatuwar plasma da ke girke a babban falon tana gogewa. Jin sallamar Hajiya ne yasa ta ɗagowa da sauri, nan ta faɗaɗa fuskarta da murmushi ta ce, "Maraba, sannu da zuwa Hajiya, barka da dawowa." Ita ma Hajiyar murmushi ne kwance akan fuskarta ta ce, "Yauwa Asabe, sannu da gida. An dawo lafiya? Ya aka baro Yafinda?" "Tana nan lafiya lau, alhamdulillah." Daga haka ta yi saurin hayewa upstairs domin saboda a gajiye take. Zabura kawai take tana ihu da raki kamar wanda aka cire ranta, sai da dakta ya yi mata allura. Kana aka samu ta samu nutsuwa. Bacci ne ya kwashe ta. Akan medical bed aka suka ɗora ta don ta samu nutsuwa, a fara binciken kanta a san kalar maganin da ya dace da ita. Kusan awa 4 tana bacci ba tare da ta farka ba, sai wajen 9 na dare ta farfaɗo, gaba ɗaya allurar da aka yi mata ta kashe mata jiki. Tuni wanda aka damƙa ma ragamar kula da ita ta ankare da farkowarta. Don haka ta yi saurin isowa gare ta. Binta da kallo ta fara yi up and down, kana ta fashe da dariya tana nuna ta da yatsa tana ƙara tiƙar dariyar tata. Ganin abun nata ba na ƙarewa ba ne yasa ta ficewa daga ɗakin tare da datse ƙofar don gudun kada ta fita. Ita kuwa dariya kawai take har ta faɗo daga kan gadon.
Zuwa can ta fashe da kuka tana yan surutai. Nurse ɗin ce ta fara shigowa, hannunta riƙe da plate na abinci sai robar ruwa mai sanyi. Ai kuwa kamar jira take tana yin arba da plate ɗin, ta taso da sauri kamar kura ta amshe abincin. Nan ta shiga ci tana zubarwa, ta ci rabi ta zubar. Ta dinga cin ruwan ko ƙin sha ta yi. Tana gamawa ta saki ƙatuwar gyatsa tare da wurga mata plate ɗin akan fuskarta tana dariya. Bata ankara ba sai jin saukar shi tayi akan fuskarta. Ba ƙaramin buguwa ta yi ba. Sauri ta dafe wajen jin saukar abu mai lema akan fuskarta. Tana dubawa ta ga jini ne, da sauri ta bar ɗakin tare da jan ƙofar ta rufe. Washe gari tun wajen ƙarfe 9 na safe aka shiga da ita ɗakin binciken ƙwaƙwalwa. Abin mamaki, duk binciken da aka yi babu abin da aka gani na damun ƙwaƙwalwarta. Su kansu likitoci sun yi mamaki sosai saboda ƙwaƙwalwar fresh take. Ko ɗigon jini ko na wani abu babu a tare da ita. Bayan sun gama iya binciken su ne sai aka maido da ita ɗaki. Ofis ɗin doctor ya koma tare da ɗaukar waya ya kira Hajiya. Tana zaune a falo tana cin fruit, Asabe tana ƙasa zaune tana yanke mata wasu. Suna taɓa hira sama-sama. Wayar ta ce ta yi ringing, da sauri Asabe ta ɗauko mata ta yi picking. Ganin doctor ne ta yi mishi sallama, ya amsa, kana suka gaisa. Ya ɗan yi gyaran murya ya ce, "Am Hajiya, an duba ƙwaƙwalwarta amma ba abin mamaki, wallahi ƙwaƙwalwarta fresh take, ko datti babu a ciki." Doctor, kuma kun duba ta da kyau? Duba fa kaga irin yadda take. Wallahi Hajiya, ni kaina na yi mamakin hakan. Jiya fa wallahi sai ta ji ma nurse ɗin mu ciwo a fuska, har ɗinki aka yi mata wallahi. Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da dai sauƙi ko doctor? Eh, da sauƙi sosai tunda ba babba ba ne. Zama yayi ƙara gyarawa kana ya ce, Hajiya, kin dai san yadda muke da na'urori a hospital ɗin nan. Duk wani criminal da aka kawo mana, cikin ikon Allah muna iya gano cutar da ke damun shi. To amma ita duk kalar kwamfutar da aka sa wallahi babu abin da muke gani. Don haka nake ganin tun tunanin yarinyar nan ba za a ɗaura ta akan maganin Hausa ba. Kin san wani haukan wallahi ɗora wa mutum ake. Nutsuwa Hajiya ta yi sosai kana ta saurari dokta ɗin, sai da ya gama kana ta ce, gaskiya ne dokta, maganar ka bisa hanya take. Domin ni ma na yi mamakin yadda aka yi a ce a hospital kamar taku a kasa gane matsalar wannan yarinyar, saboda na san na'urar ku ba ta wasa ba ce. Na san na'urar ku ba ta wasa ba ce kuma ba ta nan ƙasar ba ce, ta ƙasar waje ce, saboda za su iya ganin komai, za ku iya ganin shi. Don haka babu matsala, insha Allah za a nemar mata na Hausa. Sai dai abin da nake so da kai, don Allah ku kula da ita sosai kafin na shigo. Yanzu zan turo maka wasu 'yan canji, na san za su isa. In ya so idan Allah ya kai mu sai a zo a fitar da dukkan wani datti na jikinta. To Hajiya, insha Allah duk yadda kika ce haka za a yi, Allah ya taimaka. Amin ya Allah, na gode. Kana daga bisani suka yanke wayar. Asabe ce ta kalle ta bayan ta ajiye ta ce, Hajiya, wa ke ba da lafiya? Wallahi Asabe, wata yarinya ce muka buge a mota da za mu je Gombe, to sai muka kai ta hospital, to da alama ya nuna bata da hankali, dalilin da yasa ma kenan na dawo da ita, na taho da ita. Shine ma dalilin da yasa na dawo jiya muka kai ta asibitin mahaukata. To su ma kin ji sun ce duk binciken su da suka yi ba su gano komai ba na dangane da haukan nata. To shine ya ce ko za a yi mata maganin Hausa. Asabe ta ce, inna lillahi, Allah ya bata lafiya. Gaskiya tunda dai har ba su ga cutar ba, to ina ga a kai ta Islamic Center, wata sai a dace. Haka ne kam, wallahi yarinyar tausayi ta bani, baki ganta ba karama da ita amma a ce hauka take. Insha Allah Hajiya za ta samu lafiya, Allah shi yarda. Yanzu tunda kin ga Alhaji gobe zai dawo, babu halin naje, idan aka kwana biyu bayan ya huta sai a fara maganin, domin ni wallahi yarinyar har cikin jini na nake jin ta, tamkar ni na haife ta nake ji. Allah sarki Hajiya, Allah ya saka miki da alkhairi yanda kika taimakon jama'a, Allah ya sanya aljanna ce makoma. Amin ya Allah. Asabe, ai idan kana da shi kamata yayi ka taimaka wanda ba shi da shi, sai kai ma Allah ya taimake ka kuma ya ƙara maka buɗi daga wajen Allah. Amma idan kana da shi ka ƙi taimakawa wanda ba shi da shi, me amfanin arzikin naka? Gaskiya ne Hajiya, Allah ya ƙara buɗi da wadata. Haka suka shiga fira da Hajiya kamar ba 'yar aikin nata ba. Washe gari tun da safe take ta aikin gyaran gidan, duk da ba wani abu yayi ba, amma kowanne lungu da saƙo na gidan an share an ƙwalƙwale shi tas, gaba ɗaya gidan ya ɗauki wani irin bala'in ƙamshi mai ratsa zuciya da sassan jikin mai sanya nutsuwa da kwanciyar hankali. Cikin dare Hisham ya dawo daga Gombe, don haka yana cikin part ɗin shi kamar baya nan. Kwance yake sama lallausar gadon shi ya rufe da blanket ɗin shi mai taushi, sai bacci yake yi a hankali cikin sakin ajiyar zuciya, da alama baccin ya mishi daɗi. Gashi dai yana bacci amma yanda ka san idanuwan shi biyu, saboda sai zuba murmushi da sumbatu yake, da alama mafarki yake. Da sauri ya tashi ya zauna, kan shi ya dafe da hannu biyu ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Mafarki yayi yawa, gashi nan shi da wannan mahaukaciyar suna wasan guje-guje a bayan kujera. Duk da tana cikin shigar nan tata ta mara hankali, fuskar nan baƙi ƙirin sai shining take, amma haka ya biye mata suna wasa. Daga ƙarshe sai da ya jawo ta jikin shi suka faɗa akan kujera suna sakin numfashi. Ya riƙe ta gam kamar za a ƙwace mishi ita. Bakin su yayi ƙoƙarin haɗawa, a daidai nan ne yayi saurin farkawa daga wannan mummunan mafarkin. Da sauri ya miƙe ya shiga toilet ɗin shi wanda tsaf yake, zaka yi tunanin a wani ɗakin kake, baka taɓa cewa a toilet ne saboda haɗuwar shi, gashi kuma mai fari ƙalƙal sai ƙamshi yake. Da sauri ya buɗe famfo ya dinga kuskure bakin shi da ruwa, daga ƙarshe ya matsa makilin and brush ya dinga gurzar bakinsa yana zubarwa, don ji yayi kamar da gaske ne sun haɗa bakin. Gashi mafarkin shi sai zuwar mishi yake a cikin ƙwaƙwalwa. Sai da yayi wanka kana ya fito, duk ƙyanƙyamin jikin shi ya kama shi. Toilet tawul ne ɗaure a ƙugunsa, sai wani kuma a hannun shi yana goge ruwan da ke ɗuɗɗugowa gefen wuyansa. Gaban dressing mirror ya je wanda yake shaƙe tab da nau'ikan kayan gyaran jiki da na ƙamshi. Ko mace ba za ta iya tara kalar wannan kayan shafan ba a gaban mirror ba. Kai tsaye yayi yana kallon kanshi a cikin madubi, duk bayan wani lokaci sai ya ja tsaki saboda wannan mummunan mafarkin da ke faɗo mishi a rai. Tunda suka haɗu da wannan mahaukaciyar take faman wahalar da shi. Ya rasa wani dalilin da yasa take zuwa a tunanin shi, saboda shi dai ya san kallo ɗaya yayi mata ya ji ya tsane ta. Baya fatan Allah ya ƙara haɗa shi da ita, amma gashi kwana 2 da haɗuwarsu, duk da ba wani ƙare mata kallo yayi ba, amma ta ƙi barin ƙwaƙwalwarsa. Man shi mai kyau da tsada ya ɗauka ya fara shafawa a jikinsa, iya ƙamshi man kawai ya ishe ka, ba sai ka ƙara da turare ba. Kana ya koma shafa wasu mayamayan akan sumar kanshi. A raina na ce, haba, no wonder wannan sumar da ke kamar ta Indiya. Ko da yake ai ruwa biyu ne, Balarabe da Fulatani, ga gyara da take sha, ai dole na ga sumar haka. Gaskiya ko mace ta samu yawan gashin kan Hisham to ta gode wa Allah. Cikin ƙanƙanin lokacin ɗakin ya ƙara ɗaukar wani mashahurin ƙamshi saboda turarukan da ya feshe jikinsu da su. Wardrobe ɗin kayan shi ya buɗe, nan na saki baki ina kallon ikon Allah, saboda kowane kalar kaya da wajen da yake ɗinkin shadda wajen ta daban, ga sunan sun kai kala 30 kala kala kuma tsadaddu. Yadi ma haka wajen shi daban, ƙananun kaya ma haka wajen su daban, jallabiyoyi wajen su daban, har da kayan nan irin na Indiyawa su ma wajen su daban. Kai duk wasu nau'ikan kaya da kuka sani House Hisham yana da su, kuma kowanne wajen shi daban. Huluna ma ga su nan a jere sun kai 30 kala kala da su. Wardrobe ɗin irin mai shida ɗin nan to ta mamaye bangon guda na ɗakin, kuma cike take da kaya kala kala. Wasu ƙananan kaya ya zaro, rigar maroon kala sai dai baƙin wando. Kayan sun haɗu sosai ba ƙarya, ga su da tsada. Masha Allahu tabarakallahu fi gaskiya Hisham kyakkyawa ne, madarar kyau ma kuwa, gashi kayan sun haɗu daidai da fatar jikin shi. Ƙara fesa turare yayi, kana ya nufi inda tarin agogon shi take. Ya ɗauki wata wadda za ta hau daidai da kalar kayan shi ya ɗaura. Ƙara gyara sumar kanshi yayi sosai, yayi fakin ɗinta a baya, kana ya zura haɗaɗɗen takalmin shi baƙaƙe. Kana ya ɗauki wayoyinsa. A hankali ya soma takowa ya fito waje, cikin nutsuwa yake saukowa daga kan benen. Asabe ce kawai a falon tana ƙara goge shi da ta kunna turaren wuta. Tana ganin shi ta yi saurin duƙa ta ce, "Barka da fitowa ranka ya daɗe, an tashi lafiya?" Hannu kawai ya ɗaga mata ba tare da ya amsa ba, ita ma bata damu da ƙin amsawar tasa ba. Dan inda sabo ta saba da wuya ka ji ya yi magana. Upstairs ɗin da zai sada shi da ɗakin Hajiya ya hau. Knocking ƙofar yayi, daga can ta ba da izinin shigowa. Tana zaune kan gado tana duba wasu ɗinkuna da aka amso mata daga wajen tela. Da sallama ya shiga, ɗagowa sai ta kalle shi kana ta amsa mishi. Zama yayi kan sofa ɗin da ke bedroom ɗin ya ce, "Good morning, my mommy." Morning, saukar yaushe? A hankali ya ce, "Jiya na dawo." Hararar wasa ta yi mishi ta ce, "Ni na ma manta fushi nake da kai. Hisham, har fa kullum ina gaya maka shi ɗan adam daraja gare shi, duk wanda ka gani cikin wani hali to ba da son ransa yake ciki ba. Amma kai a gare ka kuwa wulaƙantacce ne a gare ka. Baka duban mutum da daraja, ban san me yasa ba. Gaskiya ban ji daɗin yanda ka nuna ba ga wannan yarinyar." Tunda ta fara magana idon shi a lumshe yake, sai ta kai aya a maganar tata ya ce, "Ki yi haƙuri, mommy." Baki ta taɓe ta ce, "Ai na san ƙarshen maganar kenan, ki yi haƙuri mommy. Hisham kenan, ina guje maka ranar da zaka nemi wata alfarma a wajen mutanen da kake nuna halin ko ungula a gare su." Tana faɗin haka ta miƙe ta buɗe wardrobe ta sanya kaya a ciki, kana ta rufe ta ce, "Bari na je na sa Asabe ta haɗo maka breakfast tunda ba mu san da dawowarka ba. Kana kuma abban ku na kan hanya. Ya kamata ka shirya mu je ɗauko shi a airport. Siyama ma tana kan hanya za ta dawo daga Abuja, sai mu je tare." Tana faɗin haka ta fice daga ɗakin. Idanuwan shi ya lumshe kamar an ce ya juya, yana juya ya ganta tsaye jikin bango tana sakar mishi tattausan murmushi tana kallon shi. Ido ya ɗan zaro waje zai yi magana kenan ya ga babu ita, babu alamar ta. Ƙura ma wajen ido ya, tabbas ita ya gani yanzun nan a jikin wancan bangon, amma yanzu bai ganta ba. To ko dai dama ba mutum bace, haba ashe ba banza ba.
Yarinyar ta addabi rayuwata, ashe aljana ce. Yayi zurfi cikin tunanin shi yayi sosai, sai jin Hajiya yayi tana cewa, "Hisham, ko dai an samu mana surukar ne a Gombe irin wannan tafiya tunani haka?" Ta faɗa cikin zaulaya tana ajiye mishi tire ɗin abincin da ta kawo mishi akan ɗan ƙaramin table ɗin da ke tsakiyar royal sofa ɗin. Ba tare da ya ce komai ba ya gyara zaman shi, ya ɗauki cup ya tsiyaye kofi a ciki da ɗan zafi shi ya dinga kurɓa yana lumshe idanuwa. Ita dai Hajiya murmushi kawai take zubawa don ta san ta tsokano shi, kuma ta san tabbas ba zai iya cewa komai ba. Wayarta ce ta ɗauki ringing, ganin lambar Siyama ta ɗaga kiran. Can ɗaya ɓangaren Siyaman tana zaune a bayan mota, kunnen ta toshe da na'urar ji ta kunne earpiece. Sai kai kawai take kaɗawa, da alama kiɗan yayi mata daɗi. Siyama kenan, ɗiya mace tilo a wajen Alhaji Abubakar mai kuɗi da Hajiya Fatima kuma auta. Siyama irin siraran matan nan ne, amma ba wai ramammu ba, domin kuwa Allah ya azurta ta da dukiyar Fulani da mazaunai daidai misali. Ita ma ɗin fara ce tas kamar yayanta Hisham, saboda sun yi muguwar kama sosai. Tsaf zaka iya cewa twins ne da dan dai girman ba ɗaya ba. Domin kuwa tazarar tasu kusan shekara 10 ne a tsakaninsu, don da har an fitar da rai da ƙara wata haihuwar a gidan. Sai dai ita sam bata biyo irin halin yayi Hisham ɗin nata ba, sai irin halin mahaifiyarsu ne gare ta na son jama'a ga kyauta da son talakawa da buɗe bakin aljihu, irin shagwaɓaɓɓun yaran nan ne. Ita har ta ƙaramin yaro tana iya zama ta yi mishi shagwaɓa. Bata da matsala a rayuwarta ko kaɗan. A yanzu haka tana matakin farko a university a shekarunta da ba za su haura 17 ba.